بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين صلاة تدور معه وعلى آله أينما داروا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangane da wannan matsala da aka taso da ita, domin ba sabon batu ba ne, batun cewa takalminka ya fi kowa, wanda a kwanan nan ake ta kara kaina da kai kawo da ja in ja a cikin wannan matsala ko wannan magana ta cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa, kamar yadda marigayi Fadar Bege ya faɗa a cikin wata waƙarsa, ko yake yayi wa wata waƙarsa take da haka, wanda a yanzu aka tada wannan maganar tsakanin masu suka da masu tabbatar da ita da masu kuma faɗa da matsalar saboda ƙungiyanci sun saɓawa wanda ya faɗi matsalar saboda ƙungiyanci, da masu wuce gona da iri wajen kare maganar ko masu wuce gona da iri wajen tabbatar da maganar, da masu wuce gona da iri wajen wato ainihin kore ta. A dunkule wannan takaitaccen bayani ne da kuma gajeren tahqiqi cikin wannan matsala. Da farko ya wajaba mu san cewa duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba abin wasa ba ne, abin girmamawa ne. Duk abin da aka jingina shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abu ne wanda yake mai girma da albarka da tsarki da daraja. Matukar karen Ashabul Kahfi ya samu daraja da girma da ɗaukaka saboda jinginarsa ga waɗannan waliyai na Ashabul Kahfi, to babu shakka duk abin da aka jingina shi ga mafificin halitta, shugaban halitta, fiyayyen halittu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana da girma da daraja. Kuma dole ne a dinga taka tsantsan wajen tauna irin waɗannan maganganu da kuma yin ladabi cikin duk abin da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wajibi ne akan dukkanin wani musulmi. Kowace iriyar mas'ala ce za a tattauna ta cikin abin da ya danganci shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, korewa ne ko tabbatarwa. Sannan kuma abu na biyu, cewa wane ya fi wane, ko a ce abu kaza ya fi kowa, ko abu kaza ya fi abu kaza a cikin addini da sunan addini, abu ne da ba a yin sa dole sai akwai wani dalili. Dole sai mutum yana da dalili sannan zai ce wane ya fi wane a addini, ko wane ya fi wane, ko abu kaza ya fi komai, ko abu kaza ya fi kaza da sunan addini. Wajibi ne sai da dalili daga shari'a ko wata hujja ta hankali karɓaɓɓiya. Ba a yin addini da ka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal Basra wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Da haka ba a gina addini da zato ko shaci faɗi, ko mutum ya shato magana ya faɗe ta saboda wani dalili na ƙashin kansa. Wannan ita ce shimfiɗa ta biyu da zami. Sai mu koma kan maganar mu, batun takalmin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa, kamar yadda marigayi mawaƙi Fadar Bege ya faɗa, Umar Abdulaziz Baba, haka ne ko ba haka bane? Na farko wannan magana, kafin kai ga magana shi Fadar Bege ɗin, me ake nufi da cewa takalmin Annabi ya fi kowa? In an ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa, me ake nufi? Shin ana nufin kinaya ne da wannan magana ɗin, ko kuma ana nufin keɓancewa ne da sura ta gamewa? An faɗi maganan ne a keɓance amma kuma an game maganan ne, kamar yadda za mu yi bayani me ake nufi a cikin salo na yabo. Ko kuma wannan ana nufin gamammiyar magana ce ta haƙiƙa, ma'ana haƙiƙatan ana nufin da gaske ne takalmin manzon Allah ya fi duk halitta Allah, in dai ba manzon Allah ba, to takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa da kowa, ya fi kowane mutum duk girmansa duk darajarsa. Wannan maganganu uku dole mu kalle su ɗaya bayan ɗaya. Da farko ana nufin cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa da ma'anar kinaya ake yi. Kinaya ake, ana nufin ba wai ana nufin zatin takalmin da manzon Allah yake sawa ya taka ba, a'a, salo ne na magana, ana nufin takalmi da ma'anar wato ainihin girma da matsayi da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya taka tana saman girma da martaba ta kowa. Shin haka ake nufi? Kinaya ake nufi? Abin nufi da takalmi ana nufin girma da martaba da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake nufi da takalmin da yake saman kowa, kamar yadda ake cewa wane digadigansa sama suna saman kowa. Ba ana nufin zatin diddige na kafarsa da yake tafiya da shi ba, a'a, ana nufin matsayin da ya taka yana saman kowa. Shin haka ake nufi da wannan maganar?
Idan haka ake nufi, babu shakka matsayi da martaba da girma da isatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana saman kowa. Babu shakka, babu ja akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama matsayinsa yana saman matsayin kowa a halitta. Wannan shine abin da muke kudircewa kuma shine aqidar mu. Da haka in an ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi kowa da wannan ma'ana, babu ja, babu magana akan wannan. La ghubara alai, wannan magana babu ja akan ta. Idan kuma an ce a'a, ba kinaya ake yi ba, ba ana nufin matsayi da takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake nufi ba, a'a, na matsayi ake nufi da takalmin manzo Allah. An ce ba haka ake nufi ba, in an ce gamewa ce da ma'anar keɓancewa, saboda tsari na yabo da salo na yabo, kamar yadda aka saba a cikin yabo ko a cikin magana, akan zo da magana gamammiya, magana ce gamammiya za a kawo ta da ta game komai, ma'ana am ko mutlaq, amma kuma ana nufin wata keɓantacciyar ma'ana ake nufi, ba gamammiyar ma'ana ba. Misali, yana da yawa a cikin maganar Laraba, hatta a maganar mu ta Hausawa akwai da yawa yakan zo irin wannan salo. Misali, a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlih. Shin suna yin hassada ne ga mutane a bisa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, ya zo musu da shi na falala Allah subhanahu wata'ala ya ba su, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nisa aya ta 54. Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce am yahsuduna an-nasa, shin suna yin hassada ne ko suna yin hassada ne ga annasu, ga mutane? Annasu nan ta zo da wato lamu, wanda wato annasu a nan kenan duk mutane ake nufi, suna yi wa duk mutane hassada a cikin abin da Allah ya ba su na falala. Malaman tafsiri, musamman malaman tafsirin Kunzumi wato aljumhur, sun kawo a cikin sashen maganganun su cewa abin da ake nufi da annasu a nan, duk da kalma ce da ake nufin duk mutane, amma ba ana nufin duk mutane ba ne, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ake nufi da annasu, shine abin yi wa hassada a cikin wannan aya. Haka ma hatta a cikin ruwayoyin mu na keɓantattu, wato an rawaito kamar ruwayar da aka rawaito daga al-Imam Muhammad al-Baqir, wanda al-Imam Baqir yake cewa nahnu nasul mahsudun, mu ne mutanen nan da ake yi wa hassada, wato manzon Allah da iyalan gidansa su ake nufi da wannan aya. Tare da cewa aya ce ta zo da wato akwai alif da lami a cikin wato a cikin annasu, amma kuma a haƙiƙa ba duka mutane ake nufi ba. Kenan wannan ma'anar gamewa ce ta zo da ma'anar keɓancewa. Ko kuma kamar yadda muke faɗa a Hausa, in ba da misali, akan ce wane ya raina mutane. A Hausa ana faɗa wannan magana, a ce wane ya raina mutane, amma kuma a haƙiƙa ba ana nufin ya raina duk mutane ba ne, kowa da kowa ya raina. Wasu keɓantattun mutane ya raina, ƙila ma wani mutum ɗaya ya raina, amma sai ka ji an ce wane ya raina mutane. Salo ne na magana, sai a game magana, amma ana nufin keɓantattun mutane ya raina, ba kowa ba. Da salo irin waɗannan da yawa. To duk wannan ana amfani da shi a cikin salon magana. To me cewa takalmin Annabi ya fi kowa, in muka ɗauki wannan ma'anar ta biyu, cewa yana nufin wato ainihin ami ne ko mutlaƙi ne, ya saki magana ne, sakakkiyar magana ce, amma yake nufin keɓantacciyar ma'ana, ma'ana takalmin Annabi a zahirin abin da ya faɗa yana nufin ya fi kowa saboda kambama girman manzon Allah da kambama girman wannan takalmi, amma a haƙiƙa ba yana nufin duk halitta takalmin ya fi kowa ba. To babu shakka wannan ma'anar ma za a karɓe ta, domin ba yana nufin duk kowa da ma'anar kowa ba. In ya ce takalmin Annabi ya fi kowa a zahirin lafazinsa, amma a haƙiƙa ne ba yana nufin kowa da kowa yake nufi ba. Salo ne na yabo da salo na magana ya sa ya amfani da wannan salon, kamar yadda Allah ya ce am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli. Sai mu ce babu shakka wannan magana ma za a karɓe ta, cewa takalmin Annabi ya fi kowa amma ba da ma'anar kowa ba. Idan kuma mai wannan magana ya ce takalmin Annabi ya fi kowa da ma'anar kowa, zatin takalmin shi kanshi, ba wai yana nufin matsayin Annabi ko darajar Annabi ta fi kowa ba, ko darajar da Annabi ya taka ta fi kowa yake nufi, a'a, ba haka yake nufi ba, kuma ba ma'ana ta biyu da muka kawo yake nufi ba, a'a, ma'ana ta uku shine yana nufin wannan takalmin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake sawa, saƙaƙƙen takalmin nan ɗinkakke wanda aka ɗinka shi, aka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake sa shi, wannan takalmi mai daraja, in ya ce shi yake nufi ya fi kowa da ma'anar fin kowa, ma'ana ba keɓantacciyar magana yake nufi mai, yana nufin kowa am ko mutlaq, duk wata halitta Allah in dai ba manzon Allah ba wannan takalmin ya fi shi. To in dai ya faɗi wannan magana, to a nan ne za mu ja burki, a nan ne za mu ce da wannan ma'ana ta uku lallai wannan magana ba haka ba ne ba. Takalmin Annabi mai girma da wannan ma'anar da muka faɗa bai fi kowa ba, bai fi annabawa ba, bai fi kuma Ahlul Bait alaihi salam ba. Takalmin manzon Allah bai fi Imam Ali alaihi salam ba. Takalmin manzon Allah bai fi Sayyida Fadima ba.
Takalmin manzon Allah bai fi Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam ba, lallai bai fi su ba. Takalmin manzon Allah da wannan ma'anar ta uku, takalmin manzon Allah bai fi su ba. In kuma ya ce ya fi su, to lallai ku akwai buƙatar dalili ya kawo ya tabbatar da wannan. Domin a aƙidar musulunci cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, musamman aƙidar mu, babu kamar ahlul kisa'i, babu kamar Ahlul Bait alaihi salam da a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Kuma akwai dalilai, muna da su, dalilai na alqur'ani, dalilai na sunna. To wanda yake da awar cewa takalmin manzon Allah ya fi waɗannan, ya fi ahlul kisa'i, ko takalmin manzon Allah ya fi annabawa, to shi ma ya kawo dalilai. Domin kamar yadda muka faɗa tun a shimfiɗar da muka yi, addini ba a shato magana a faɗe ta da kai, ba a faɗa addini da ka. Da haka duk wanda yake nufin wannan ma'anar ta uku da ma'anar takalmin annabi ya fi kowa, ya ce kowa da ma'anar kowa yake nufi, to lallai a nan gurin za mu ja burki mu ce lallai akwai buƙatar ya kawo mana dalili. In ko ba dalili, dole ko ya tanazuli ya daina faɗa wannan magana ko ya daina danganta maganarsa da addini. Kuma a nan za mu ce ko da kuwa akwai aya ko hadisi da ya zo ya faɗa ka ya ce takalmin annabi ya fi kowa, ko wata aya ta zo ta faɗa ka, ko wani hadisi da ya zo ya faɗa ka, to babu shakka za mu ce wannan gamewar da ta zo, ko kuma iɗilaƙi, ko kuma sakakkiyar magana da ta zo a cikin alƙur'ani, ko aya da ta zo ta ce takalmin annabi ya fi kowa, za mu ce dole za a keɓance ta da wasu keɓantattun dalilai. Domin ba duk abin da ya zo ba ne am gamamme a cikin addini a ma'anarsa, ko ya zo khas, za a riƙe shi a yi tamassuki da zahirinsa. Shi sa malaman usulul fiqh suke cewa ma min amin illa wa qad khussa, babu wani ami da zaka samu face ka same shi an keɓance shi. Da yawa mutum yana duba a cikin dalilai na shari'a, ayoyi ne da hadisai, zai ga aya sakakkiya, amma kuma da ya bincika ya bincika cikin ayoyi ko sauran hadisai zai samu an keɓance wannan magana. Da haka ko da hadisi ne zo ya ce takalmin annabi ya fi kowa da wannan ma'ana ta uku da muka faɗa, fi da ma'ana fi, ba wai keɓantacciyar ma'ana ake nufi ba, to duk wanda in aya ta zo da hadisi ya zo, dole wannan za mu yi taƙayyidin sa, domin muna da wani dalili daga waje da ad-dalilul khariji da yake nuna mana cewa takalmin annabi bai fi annabawa ba, takalmin annabi bai fi Ahlul Bait alaihi salam ba, takalmin annabi bai fi sayyida Fatima alaiha salam ba, takalmin annabi bai fi Imam Ali alaihi salam ba. Da haka ko da akwai aya da hadisi akan wannan magana, to dole a yi takhsisin su. Ko da akwai itlaqi daga shari'a, dole a yi taksisin wannan itlaqi, a keɓance shi. Shi sa muka ce menene? Dole a fitar da Ahlul Bait alaihi salam, a fitar da annabawa daga cikin wannan gamewar da aka yi. Kuma fita ta tashin farko, ba wai fita ta keɓancewa ba, fita wadda suke ce mata takhassusan la takhsisan, fita ta takhassusan la takhsisan. Ma'ana lokacin da mai wannan waƙa ko mai wannan magana yake cewa takalmin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa, za mu ce gaskiya ne, takalmin annabi ya fi kowa daraja da girma, saboda takalmi ne na manzon Allah. Amma wannan magana ba kowa da ma'anar kowa ba. Dole wannan magana tashin farko ma ba a nufin Ahlul Bait alaihi salam, ba a nufin annabawa. In wani ya zo ce ma takalmin annabi ya fi kowa, kakka tashi hankalinka, kan ma ɗauka tun farko annabawa ba su shiga wannan kowa ɗin ba. Ka ɗauka tun farko Ahlul Bait alaihi salam ba su shiga wannan magana ba, sun fita daga cikin wannan magana takhassusan la takhsisan. Me ake nufi da takhassusan la takhsisan? Ma'ana tashin farko dama ba su aka kalla a magana ba, ana nufin sauran kowa da ma'anar kowa, amma ba kowa da ma'anar su su shiga cikin wannan magana ba. Kamar misali mutum ya zo ya ce ma ka girmama malamai, ka girmama duk malamai, ka girmama duk malami. Tashin farko wannan magana ba za ka ce kana nufin hadda wato ainihin mai sai da kayan masurufi ba, ko kana nufin hadda mutum wato ainihin mai faci, ko kana nufin hadda bakanike, ko kana nufin hadda mai fenti, ko kana nufin hadda wato ainihin makeri. Ba wanda zai kawo wannan ma'ana, domin kuwa waɗannan mutanen duka sun fita daga cikin wannan magana takhassusan. Tashin farko sun fita, ba su ake nufi da magana ba. Da aka ce ka girmama duk malamai, ai makeri baya cikin malamai, balle ka kawo ka ce hadda malamai ake nufi. Da haka mutum ya ce ma takalmin annabi ya fi kowa, kaka ta da jijiyar wuya, ka ɗauka ba ma annabawa a cikin wannan magana. Ka ɗauka cewa menene Ahlul Bait alaihim salam da dukkanin wato ainihin wanda za su iya shiga wannan magana sun fita daga cikin wato ainihin da dukkan wanda suke da keɓantaccen matsayi daga Allah, ka ɗauka sun fita daga cikin wannan magana takhassusan ba takhsisan ba. Ba ma su shiga balle a ce akwai buƙata a cire su, ba ma buƙatar mu cire su, ba su shiga ba. Wani misalin da abin da ake nufi da takhassusan ba takhsisan ba a harshen malaman usulul fiqh, kamar su ce wajibi ne kowane musulmi ya azumi. Ba buƙatar ka zo ka ce min har da yaro, Har da wanda bai balaga ba, har da mahaukaci, har da wanda ya suma. Za mu ce maka aslan wannan khidabin, wannan magana bata shafi waɗannan da ka lissafo ba. Tashin farko su ba sa cikin waɗanda ake magana. Ko da zahirin magana gamewa ne, an ce duk musulmi ya azumi, su ma musulmai ne. To amma ita wannan magana ta cewa duk musulmi wajibi ne azumi, tashin farko bata game wanda ba baligi ba, bata game yaro ba, bata game wanda yake da halin ka ba, bata game wanda yake wato ainihin yana da larura ta suma ba misali. To shi ma wanda ya wannan magana ya ce a takalmi manzo Allah ya fi kowa, to tashin farko dole mu ɗauka cewa ma aslan ba ma mu ɗauki magana sama ma ba yana magana da annaba ba ne, ba ma buƙatar mu tambaye shi mu ce kana nufin hadda annabawa, ba buƙatar mu tambaye shi mu ce masa kana nufin hadda Sayyida Fatima ko hadda Imam Ali alaihi salam, saboda tun fashin farko ya kamata ma kan ma mu fahimci da su yake, kan ma mu fahimci sun shiga cikin maganar, domin ko da wasa bai kamata ma su shiga wannan magana ba. Dole mu ɗauka salon maganarsa ya zo da shi ne menene su ɗin sun fita a cikin maganarsa takhassusan la takhsisan, kamar yadda malaman usulul fiqh suke faɗa. Ma'ana tashin farko waɗannan masu girma ɗin ba ma sa cikin wannan magana, ana magana gama gari ne ko sauran mutane masu girma wanda suke daraja amma wanda ba su kai daraja waɗancan ba. Shi ne ya kamata mu fahimci wannan magana da Allah. Da haka duk wanda ya ce ma wato ainihin takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa, to kar ma ka tashi hankalinka ka tsaya wani tawili yana nufin annabawa ko yana nufin Imam Ali alaihi salam. Kawai ka ba wa maganarsa wannan tafsirin cewa bai ma kamata a kawo waɗannan bayan Allah masu girma annabawa da manya-manyan Ahlul Bait alaihi salam da jagororin Ahlul Bait alaihi salam da sauran bayan Allah na gari ba. Da haka takalmin manzo Allah ya fi kowa, mu ɗauke shi ya fi kowa, amma fa banda annabawa. Banda annabawa cire su muka yi daga cikin magana, banda Ahlul Bait cire su muka yi daga magana, a'a ba ma cire su muka yi ba, tashin farko ma ba su shiga magana ba. Shine abin da muke nufi. Kamar yadda idan na zo na ce wato babu wani sarki da ya kai cika da isa da ƙasaita ta sarkin garinmu, babu wanda zai fahimci cewa na shigar da sarki Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan magana. Domin sarki Allah zan ce maka, in ka ce kana nufin har Allah yana cikin wannan magana, kana nufin har Allah, sai in ce ma aslan Allah ba ma ban kalli Allah a cikin magana ta ba. Ina magana sarki irin na mutane, ina magana menene, ina magana cewa magana irin ta urfi ta al'ada ta mutane da suke yi. Na ce babu wani sarki kamar sarkin garinmu, ina nufin cewa Allah ya fita daga Allah baya cikin wannan magana takhassusan ba takhsisan ba. Ban Allah bai ma shiga magana ta balle in ce in buƙaci cire maka shi daga magana ta ba, asali ma ba wannan na kalla ba ne. Da haka wannan salo ne na magana, mu ɗauke shi ma haka kawai. Duk wanda ya ce takalmin annabi ya fi kowa, kan mai jayayya kan mai rikici, mu ɗauka dama tun farko ba yana kallon Ahlul Bait ko annabawa a cikin wannan magana tasa da ya ba. Sannan duk ita magana, duk sanda mutum ya magana a al'ada da kowane yare, to akwai wasu ma'aunai da ake auna magana a al'adance ma, a ƙurfi akwai maganar da ake auna maganar mutane, ba kai tsaye ake ɗaukar ta gaba gada a amfani da ita ba ko a kalli komai yake nufi a cikin maganarsa. Misali a cikin magana ko malaman usulul fiqh akwai abin da suke cewa munasabatul hukmi wal mawdu. Akwai sanda mutum zai zo ya magana, to sai a kalli hukuncin da ya magana ya saki wannan hukuncin da kuma mawdu'in wannan hukuncin da kuma alaƙar hukunci da mawdu'in wannan hukuncin, sai a fahimtar da kyakkyawar fahimta a cikin maganarsa. Misali faɗin Allah subhanahu wata'ala, hurimat alaikum ummahatukum. Allah subhanahu wata'ala ya ce an haramta muku iyayenku mata. An haramta muku iyayenku mata. Shin akwai wanda zai fahimci abin da Allah yake nufi? An haramta maka kai magana da mahaifiyarka, an haramta maka ka kalli mahaifiyarka, an haramta maka ka shiga wajen mahaifiyarka ko ka ga adon mahaifiyarka. Ba wanda zai fahimci haka ake nufi. Domin a nan akwai munasabatul hukm wal mawdu, akwai karina da take nuna cewa menene, ba Allah subhanahu wata'ala ba yana nufin cewa wato ya haramta kallo ko ya haramta kaza ba, a'a ba irin haramci na muharrama ake nufi ba. An haramta maka mahaifiyarka, ma'ana an haramta maka ka auri mahaifiyarka, shikenan ka zauna lafiya. Da haka akwai abubuwan da ake ce musu munasabatul hukmi wal mawdu. Duk magana ya kama galibi magana takan zo da wannan karina, mafi yawancin maganganu suna zuwa da wannan karina ta munasabatul hukm wal mawdu. Da haka in ya ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi kowa, sai mu ɗauka akwai munasabatul hukm wal mawdu. Muna sai mu ce eh yana nufin kowa amma ba da ma'anar kowa ba, kowa ba da ma'anar kowa ba. In ku ya ce yana nufin kowa da ma'anar kowa, ma'ana takalmin Annabi ya fi kowa, ya fi annabawa, ya fi Ahlul Baiti, ya fi Sayyida Fatima, astaghfirullah, sai mu ce menene? A'a, anan kuma ka zo menene da wata magana wadda ba ma tare da kai anan. In kuma kana da dalili akan magana ka kawo.
Wanda bana tunanin akwai wato ainihin dalili. Sai mu dawo kan magana shi asalin mai wannan mawaƙa, marigayi Fadar Bege, da yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama takalmin ka yafi kowa. Galibi ya kamata mutane mu fahimta cewa shi yabo da kirari da koɗawa ya gaji mubalaga da kaiwa isa makura da amfani da lafuza na kambama abu da girmama abu da jinjina abu. Shine yaban yake yin daɗi, shine haƙiƙanin yabo, shine za mutum zai shiga duniya ta khayalatu ya ringa kawo ma'anoni na waƙa, shine cikar waƙa ma wannan. Shi yasa ake cewa menene ita waƙa, ba ina nufin yaban Annabi ƙarya ba ne, amma galiban waƙa wacce ta bi ƙarya aka fi wuce gona da iri ko aka fi kambama abu ta fi daɗi. Ko waƙa ce wadda take ta ɗarar da wade ne, in aka fi amfani da lafuza waɗanda suke kamar ƙarya da abin da ya kama da haka, to ai ta fi daɗi waƙa. Shi sa ake cewa menene ashi'ru akzabuhu a azabuhu, waƙar da aka fi ƙarya da wuce gona da iri ta fi daɗi. To shi mawaƙi ka ɗauke shi a haka ko da yaushe, ba ina nufin yaban Annabi a ringa amfani da lafuza na ƙarya ba, amma asalin waƙa shi a haka yake. To salo ne na waƙa kambama abu da amfani da gamammiyar ma'ana, kuma ana nufin keɓantacciyar ma'ana. Kamar yadda baitin waƙa Jarir ya zo, a Jarir sanannen mawaƙi ne a zamanin Banu Umayya. Jarir yana yaban wato Abdulmalik ibn Marwan. Akwai shahararren baitin waƙarsa da yake cewa alastum khaira man rakibal maqaya wa andal alamin butuna rahi. Yana ce masa shin ba ku ba ne, ai ku ne mafi alkhairin waɗanda suka hawa abin hawa na dabbobi, ko mafi kyauta halitta baki ɗaya. Yana yaban Abdulmalik bin Marwan sarkin Banu Umayya da wannan baituka, da wannan baiti. To kaga nan menene, yana a makamin yabo yake da kodawa, shi yasa ya amfani da irin wannan salo na kambamawa, ya amfani da wannan. Shin yana nufin ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kyauta da girma? Duk da wani zai iya tawili ya ce yana yaban Quraishi ne da abin da ya kama da wannan, amma ta ya alastum khaira man rakibal maqaya wa andal alamin butuna rahi. To shi haka salon waƙa yake, akwai kambamawa da wannan. Haka duk sanda mawaƙi ya magana ba komai zaka tsaya kana tada hankalinka kana dakkakawa, in dai ba ya taɓa wato wani asasi na addini da ya wajaba a yi raddi ko a yi magana a kai ba. Salo ne na magana. Ko a Hausa kamar yadda na faɗa ana cewa wane ya raina mutane, amma ba ana nufin ya raina duk nau'in mutane ba ne, ko ya raina kowa da kowa. Ana so dai a fito da girman laifinsa. To a yabo ma ana so a fito da girman abu, ko ana so a fito da girman takalmin Annabi, sai a ce ai takalmin Annabi ya fi kowa, amma ba ana nufin kowa da ma'anar kowa ba. Ko a ce wane ba mutum ba ne, a ce ka ai wane ba mutum ba ne, ana faɗa ko a Hausa. Dan me? Dan a fito da rashin kyautawar da ya nuna bai siffantu da ɗabi'a ta mutane ba, amma mutum ne a haƙiƙaninsa. Da haka ya kamata masu sukar ma Fadar Bege asali a tun farko ma su yi masa uzuri. Yana babin yabo ne da kirari da kambamawa, kuma wannan babin ya gaji haka. Duk da shi ba haka yake nufi ba, magana ta Allah shi ba haka yake nufi ba, Fadar Bege ba haka yake nufi a cikin maganganunsa ba. Sannan kuma ya kamata su fahimci Fadar Bege majazubi ne, yana da jazba. Da haka shi kuma majazubi in ya shiga wannan jazba komai zai iya faɗa a cikin maganganunsa. Bai kamata su ringa dakkakawa suna faifaiwa a cikin duk maganar da Fadar Bege zai faɗa ba. Duk wanda ya san Fada majazubi ne sosai, ina na san Fada sani shakhsi, na san shi sosai da sosai. Da haka bai kamata a ringa tada jijiyar wuya akan maganar sa ba, musamman maganar mawaki. Mawaki ba duk maganar da ya za a dinga tada jijiyar wuya ana cewa kaza da kaza da kaza, in dai ba shirka ya ba ko ya sauka daga kan layi, domin dama an san waƙa yake, shi ko mawaki yana faɗa duk abin da ya ga dama ne, musamman in shauki da soyayya da jazba ta kwashe shi, duk zai iya faɗa abin da ya ga dama. Da haka mawaki ne faɗi wannan magana, me yasa za ku tashi hankalinku? Ba wai wani malami ba ne ya faɗe ta ya sa ta a cikin wani tushe na addini ko abin da ya kama da haka ba. Na'am, ta babin fahimtarwa da jan hankali, ba ta da hankali, ba rikici, ba kungiyanci. Na'am, ya kamata a fito a bayyana mutane mai hakikan wannan magana take nufi, ai tahlilin ta, ai sharhin ta. Sannan batun cewa abin da yasa na ce Fadar Bege shi ba haka yake nufi ba, Fadar Bege ma'ana ta uku da muka ambata yake nufi. Fadar Bege yana nufin takalmin Annabi ya fi kowa da ma'anar kowa, haka yake nufi. Ba yana nufin ma'anar da muka faɗa ta farko yana nufin matsayin Annabi ko kuma a kinaya yake ya saka ya ne, ko kuma ma'ana ta biyu da muka ambata muka ce ya gamewa da ma'anar keɓancewa. Lallai Fadar Bege ba haka yake nufi ba. Waccan magana ta uku da muka ce ba daidai ba ce ita yake nufi, kuma shine zahirin abin da yake cikin duk waƙoƙinsa guda uku da ya akan wannan mas'ala. Waƙarsa ta farko da ya a takalmin Annabi ya fi kowa, da kuma waƙarsa ta biyu lokacin da aka tada hayaniya da maganganu Ana ɗauki ba daɗi akan magana, ya ƙara yin wata waƙa, murhun gidan annabi ya fi kowa muƙami ba ga takalmi ba. Sannan waƙa ta uku da ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Duk wanda ya koma waɗannan waƙoƙin guda uku na fada zai fahimci abin da yake nufi. Kowa fa da ma'ana kowa yake nufi shi, har annabawa da kowa da kowa. Duk da kuma zaka fahimci cewa shi yana babin kambama annabi ne da yabo ga annabi da girmama annabi da kirari ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka in dai ma'ana ta uku nan da fada yake nufi, lallai ba daidai ba ne mun faɗa, ba daidai ba ne wannan ma'ana a ɗauke ta, domin takalmin annabi bai fi kowa da ma'anar kowa ba, ya fi kowa da ma'anar keɓancewa ko ya fi kowa da ma'anar yabo da kinaya, amma bai fi kowa da ma'anar kowa ba. Takalmin annabi bai fi sayyida Fatima ba, takalmin annabi bai fi Imam Ali alaihi salam, bai fi sayyida Fatima, bai fi Imam Hassan ba, bai fi Imam Husaini ba, bai fi sauran bayin Allah daga a'immatu Ahlul Bait alaihi salam ba. Na'am, ya fi kowa da ma'anar wato keɓancewa ko da ma'anar kinaya. Takalmin annabi ya fi kowa da waɗannan ma'anonin da muka ambata. Domin kuwa Imam Ali alaihi salam ya kasance a bayan manzon Allah, Imam Ali alaihi salam yana sa takalmin manzon Allah, yana ratayo takobin annabi, ya sa rawanin manzon Allah. Shahid, Imam Ali alaihi salam ya kasance yana sa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To inda takalmin annabi ya fi shi zai ringa sawa? Ya kamata mu ringa ce aya mu ga yana cewa ai ya fi ni, ya fi kaza. Sannan wannan magana babu ita addini, ba ta zo cewa a'immatu Ahlul Bait ko ya zo a wani hadisi ko wata aya takalmin annabi ya fi kowa ba. Ko ga Imam Ali alaihi salam yana sa takalmin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda ya fi shi da bai dinga sa shi ba. Na'am, suna neman albarka da atharu na manzon Allah, sahabbai suna neman albarka abubuwa na manzon Allah da burbushinsa da duk abubuwan da suka mu'amalanci manzon Allah, suka danganci annabi. Kuma mun faɗa wannan abu ne da yake mai girma, abun neman albarka ne takalmin manzon Allah, abun girmamawa ne. Wannan kenan a dunkule. Wato wannan magana, duk wanda ya ce takalmin annabi ya fi kowa da wanda ma'anar wannan magana ta uku da muka faɗa, to yana buƙatar dalili, wanda ban tunanin zai iya kawo dalili akan wannan magana tashi. Magana ce ta shauƙi da jazba, ita kuma wannan ba za a sa ta ma'auni a lura da ita ba. Sannan suna kawo wasu dalilai na cewa masu zarmewa kenan, masu wuce gona da iri, da cewa takalmin annabi ya fi kowa da ma'anar da muka ambata, suna kawo wato ainihin dalilai kala-kala, musamman shi a cewa waƙoƙin wato fada ɗin nan guda uku yana ta kawo dalilai cewa takalmi ne. Misali suna cewa takalmi ne da aka je da shi fadar Allah, da haka takalmi dan an je da shi fadar Allah ya fi kowa da ma'anar fin kowa. Wannan magana ita ma akwai buƙatar dalili a kanta, a kawo buƙatar dalili na shari'a ko na hankali da yake tabbatar da ita kafin ai da'awarta, wanda kusan babu wannan dalilin. Ban tunanin mutum zai iya kawo dalili mujarradin zuwa Isra'i da wannan magana shikenan ya fi kowa. Ko kuma suna cewa to ai tunda takalmin annabi ne to ya fi kowa, saboda mene? Saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi kowa. Babu shakka annabi ya fi kowa. To amma wannan ka'ida ta cewa takalmin annabi da abin da aka jingina shi ga annabi ya fi kowa saboda annabi ya fi kowa, ina aka samu wannan ka'ida? A shari'a ko kuma a hankali? In akwai, aka dalili, wanda ba daidai ba ne hakan. Domin kuwa mu ma za mu ce wa mutum ai Ka'aba ana jingina ta a ce Ka'aba ɗakin Allah, al-Ka'abatu baitullah, Ka'aba ɗakin Allah ne, ko a ce almasjidu baitullah, ana jingina masallaci da Ka'aba da ɗakin Allah. Shi kuma Allah ya fi manzan Allah. Kenan Ka'aba da masallaci da duk masallaci sun fi manzan Allah, sun fi duk halitta baki ɗaya, tunda manzan Allah yana gaba da manzan Allah. Ban tunanin akwai wani mai hankali da zai faɗi wannan, ko akwai wanda zai ce tunda an jingina Ka'aba ga Allah, Allah ya fi kowa, to duk abin da aka jingina shi ga Allah na Allah ya fi kowa. Sai mu ce eh, kenan kana nufin Ka'aba ta fi manzan Allah? Ba wanda zai faɗa haka, domin ya zo a hadisi mumini wanda yake mumini na gaske ya fi Ka'aba. Da haka wannan ka'ida ta cewa dan an jingina shi ga annabi, mujarradin jingina duk abin da aka jingina da annabi zai fi kowa, wannan yana buƙatar dalili, domin saboda annabi ya fi kowa. Na'am, annabin ya fi kowa, kuma abin da aka jingina gare shi yana da girma da daraja, amma hakan ba yana nufin ya fi kowa da ma'anar kowa ba. Domin akwai abubuwan da ake jingina ga Allah kuma ba su fi annabi ba, ba su fi ma mumini ba, kamar masallaci, kamar Ka'aba, aka ce mumini ya fi Ka'aba a wajen Allah subhanahu wata'ala girma. Ko cewa annabi ya wuce sammai, ya wuce annabawa da wannan takalmin, shi ma wannan akwai buƙatar dalili, akwai buƙatar a kawo dalili. Ya ƙetare sama ta ɗaya, ya wuce annabi kaza, ya wuce a lokacin Isra'i, shi ma wannan akwai buƙatar dalili, a kawo dalili akan wannan magana. Ko an je yaƙi da takalmin, da shi aka je Uhud, da shi aka je Badar, da shi aka je kaza. A tare da annabi akwai sahabbai, akwai kaza, su ma ya kamata kenan dai wannan shine milaki dalili, to ya kamata duk sahabban nan su fi kowa, tunda da su annabi yake fita yaƙi.
Ba iya takalmi ba, annabi ba iya takalmi yake fita ba. Haka takalmin annabi yana da girma, amma kuma wannan ba zai zama dalili ba. Manzo Allah shine shugaban halitta, shine shugaban talikai gabaki ɗaya. Da haka akwai buƙatar dalili mutum zai yi wannan magana. Na tsawaita, a taƙaice na so in yi wannan magana. A ƙarshe nasiha ce nake so in yi. Mutane a dinga taka tsantsan duk abin da ya shafi lamarin janabi na shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kamata kar a dinga wuce gona da iri, kuma ya kamata kar a dinga gazawa. Ba daidai ba ne gazawa, ba daidai ba ne wuce gona da iri. Mutum ya tsaya tsaka tsaki akan tafarki na shari'a, gwadabe na shari'a. Abin da kake da dalili ka faɗe shi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Idan baka da dalili, zato kake ko kama kama ko jazba ta kwashe ka, bai kamata ka maida wa mutane wannan abin addini ba, domin ba abin lura ba ne ba. Sana'a guji jayayya, mutane mu yi wa kanmu faɗa, mu guji jayayya akan irin waɗannan al'amura, an dai ba dole ba ce ta tirsasa. Ni kai na wannan magana ban so in yi ta ba, to amma yadda abin ya ɗauki wani salo, in abin aka ɗauke shi da wani salo sai zama an shigar da ƙungiyanci da ɓangaranci, to sai kai ga kuma taɓa janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, musamman waɗanda su dama jira suke yan wani ɓangare su yi magana, sai su ɗauki magana kuma a ta jujjuya ta, sai zama kuma an kai ga shiga janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya kiyashe mu. Sannan saƙo na ƙarshe, su ma mawaƙa su ji tsoron Allah, ya zamanto cewa sun tsaftace wato lafuzan su da harshen su da duk abin da za su faɗa cikin yabo. Ya zama mawaƙi alal aƙalli yana da wani abokin shawara da zai ba waƙarsa ya dinga dubawa, ko wani malami da zai ringa tace masa yaban da ya, domin duk abin da zai faɗa abu ne na addini. Wannan abin mutum ya sani cewa yaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama addini ne. To ya kamata mutum ya zamanto cewa yana yin addininsa a bisa basira, yana yin abin addininsa da buɗewar ido da wayewa, kai zamanto cewa yana ta sakin lafuza da maganganu. Yanzu wanda ya wannan maganar da ya amfani da wani lafazin, duk da mutane tsawon shekaru sama da shekara 10 ana ta kai kawo, ana ta kai rana akan wannan magana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, ya ƙara mana kusanci da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.